Yasa kuka ce Gawuna ba zai dawo ba?
To, dalilin da yasa muka ce Gawuna ba zai dawo ba a jihar Kano, Gawuna ya tafi kenan. Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo?
Kai ne shugaban ƙungiyar Gawuna ba zai dawo ba na jihar Kano gabaki ɗaya. To, menene taken ƙungiyar kuma me yasa aka kafa wannan ƙungiyar?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A da farko dai sunana Comrade Awwal Kabir Abubakar, wanda duniya ta fi sani da ɗan aljanna. Ni ne shugaban ƙungiyar Gawuna ba zai dawo ba ta jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP bisa jagorancin Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya ta duniya baki ɗaya, kuma ɗan auta mai kare zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, shekara 8 da izinin Allah.
Me yasa kuka ce Gawuna ba zai dawo ba?
To, dalilin da yasa muka ce Gawuna ba zai dawo ba a jihar Kano, Gawuna ya tafi kenan. Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Duk wanda ya kwanta ya mutu baya dawowa. Kuma alhamdulillahi, shi kan shi Gawunan, lokacin da a zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, ya kira shi ya masa fatan alkhairi. To, daga baya kuma aka zo da wani al'amari daban. To kaga idan ka yanka kaza za ka yanka ta, to amma ba zai hana ta ta fuffuka ta nuna cewar ta ji zafin wannan yankan ba. To wannan zafin yankan suke tunanin kamar zai dawo. Wanda ya mutu ya mutu.
Gashi yanzu wannan kotu ta yanzu ta riga ta ce Gawuna shine shugaba sakamakon aron gizo na ƙuri'a. Haka yasa kotu ta miƙa gwamnati gurin Gawuna. To kai me zaka ce a wannan?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kai min na cewar kotu ta miƙa mulki a wajen Gawuna. Abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Ai duk wanda yake siyasa a jihar Kano da Najeriya da duniya baki ɗaya, kowa ya san Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ci zaɓen jihar Kano. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda wannan kotu ta yi wannan al'amari, na ji lauyoyi manya wanda ba sai na kama sunansu ba sun fito sun yi maganganu na ilimi na hankali, wanda ita kanta kotun idan ta saurara ta ji wannan hirar da wannan lauyoyin suka yi, ta tabbatar da cewar wannan al'amari akwai saki.
Kuna nufin kenan kamar fin ƙarfi aka yi muku wurin faɗin cewa su suka ci zaɓe?
Eh.
Kuna nufin fin ƙarfi aka yi muku kenan?
Ba za mu ce fin ƙarfi ba, domin ita shari'a wani abu ne wanda ake fara ta daga farko, daga tsakiya kuma ko daga ƙarshe a ga bambancin abin da aka saba gani. Ba za mu ce fin ƙarfi ba.
To duk da cewa 'yan kwanakin baya mun ji lokacin zaɓe, mun ga bidiyo kuma yana ta tafiya, ana ta faɗin lokacin da shi shugaban jam'iyyar APC ya ce ko da tsiya-tsiya sai sun ci zaɓe. Kuma gashi yanzu zaɓen ya dawo gare su. Kai me zaka ce akan wannan?
Alhamdulillah, shi wannan bawan Allah da yi wannan magana na cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai ya ci zaɓe, ai Allah ne ya nuna masa ishara da kuma nuna masa cewar Allah shine Allah. Dalili na faɗar wannan maganar cewar bayan ya gama wannan furci marar kyau na tada tarzoma, ya gama kuma da gwamnati a hannunsa, Allah ya gaya masa shi yake da mulki kuma shi zai ba mulki wanda yake so.